Al-ardi. To bari mu lallaba a sujudu alal a'udhu billahi samii'il alimi minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammad. Wa la'natullahi da'ima ala a'da'ihi min al-awwalina wal akhirin. Yau ban ga Malam Haruna ya zo ko? Amma nukuta ta 45 Malam Sani nan muka yada zango ko? Wanda ake cewa an samo shi ne daga an Thabiti bini Samiti qala inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce manzo Allah tsira da aminci Allah ya tabbata a gare shi da iyalan gidansa, sallafi Bani Abdul Ashhal, yayi sallah a masallacin Bani Abdul Ashhal. Shine na karanta mana da kamar a ce masallacin Alasawa misali, unguwa ce wadda take ta mutum ɗaya da iyalai gungu. Kaga gidan Alasawa ai gidan mutum ɗaya ne ko haka haka haka. To shine to yake ce mana wa alaihi kisa'un, yana da mayafi mutalaffifun wanda ya lulluɓe da shi bihi da shi, ya da'u yadaihi, sai ya ringa ɗora tafin hannunsa akan mayafin, abin nan ya ƙihi baradul hasa, yana kare tafin hannun nasa daga sanyin tsakuwa. Wancan satin mun yi wannan lambar ta ƙasa ko? To yanzu ba za mu sauka ba, mun haɗa bakin fatanya ne mu tashi asalin inda za mu tashi nukuda ta 46. An lura ita kuma daga wa? An Abdullahi bin Abdurrahman qala ja'ana annabiyyu. Daga Abdullahi dan Abdurrahman ya ce ja'ana annabiyyu, annabi sallallahu alaihi wa sallam, annabi Muhammad tsira da wancan Allah tabbata gare, ja'ana ya zo mana. To da ya ce mana annabi wanne sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya ce fa salla bina, ya salla tare da mu fi masjid Bani Abdul Ashhal. Ka gani ko dan bambancin da wancan? Ya salla tare da mu a masallacin Bani Abdul Ashhali. Fara'aituhu, inji shi wannan Abdullahi bin Abdurrahman din, ya ce sai na ga manzon Allah wadi'an yadayhi, yana sanya tafukan hannunsa ala thawbihi, akan rigarsa kamar wannan haka. In za ka yi sujada sai ka yi sujada tafukan hannunka yana ciki. An lura? To shine abin da ya ce haka. Akwai namba a jikin hadisin ko? Ta biyu. To mu sauka ƙasa ga ta can. A wani littafi ya samu? Ibn Majah, juz'i na 1, shafi na 328 zuwa na 329. Mutum ya je ya duba. An lura? Sai me kuma? Sai ya ce hadhihi al-ahadith, wa'annan hadisai da aka kawo mana ɗaya bayan ɗaya ga su can. An gama da maganganun sauran mutane. Nukuɗa ta abin da ya shafi 20 ko ta 20 ta can gaba mun tsallaka za mu ga nukuɗa ta 20, ko da yake akwai sauran nukuɗa ta 27 ko ai ta 30 da ai haka ne, ta 30, ta 40 zan ce, ta 47 ko. To akwai sauran nukuɗa ɗaya ashe ba mu gama ta. To shine ya ce a hadhihi al-ahadith, wannan hadisai alwarida wadda ta zo an Ibn Abbas, daga Ibn Abbas al-Hibar, wa Abi Sa'id da Abu Sa'id, wa Wa'il da Wa'il, ai duk kun ji su a baya da muka kawo. Wa Thabitu shine yanzu na ƙarshe da muka ɗauka, wa Abdullahi bin Abdurrahman, da wannan Abdullahi bin Abdurrahman din. Alhakiya wadda ta rawaito mana me li amalin nabi, hakiyatul li amalin nabi, hadisan da ta rawaito mana ko ta kawo mana ko ta yi mana hikayar aikin annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam fi a sajadatihi fi yawmin mutirin, a yayin fi sajadatihi akan al'amarin sujadar annabi, fi yawmin a wuni mutirin mai ruwa, filma wa tin, a cikin ruwa da tabo, wal barad da ɗananin sanyi, taratan wani lokacin, bi annahu sajada ala tini, cewa annabi ya sujada akan tabo, walam yaqi wajahu, amma bai kare goshinsa ba bi shay'in da wani abu, ma'ana ya ɗora goshin akai, tunda shi goshi ana so ya taba ƙasa, ka gani ko. Wa ukura, da wata kuma ta daban, bi annahu wuqiya bi yadayhi, sannan kuma ya ba da kariya ga hannayensa, min duni ta'arrudin lil wajhi, ba tare da ya bujiro da kariyar zuwa ga fuskarsa ba. Ma'a inna tadqiqir ruwa, duk da cewa tadqiqir ruwatu, wannan kwankwancewa, an san kwankwancewa a Hausa? Tantancewa. In an ce an tantance, in an tantance abu, to tantance tantance, an lura shine shi kuma kwankwancewa, kamar an tantance abu. Masu yin tabarma akwai wani abu da suke cewa zazzaga ko takaba. In an yi zazzaga, to wanda aka zazzage din ita ma sai a zo a ƙara zazzage ta. To ita kuma ita ce wannan kwankwancewa.
An lura? To shine abin da ya shafi menene muka kawo? Ko faɗe shi? Yawwa, ta daƙiƙi kenan, ta daƙiƙi. Ka gani ko? To shine yake cewa na ruwatu, masu ruwaya din, fi bayani amalin nabi, a cikin bayanin aikin annabi sallallahu alaihi wasallama, fi ittiqa'i yadaihi, wajen baiwa hannayensa kariya, bilkisa'i, da mayafi, anil baradi, saboda sanyi, wa tsini, ko kasu taɓa taɓo, wa tarkihim zikiril jaba, kuma da barin ambaton goshi a ciki. Ai ba su kawo goshi ba ko? Bai kare goshi ba ko? To nan gun za mu lura tantancewar su da bayyana da cewa tafin hannu da guwayya ya bai kariya banda goshi. Yace ya kashifu, wannan yana yaye mana cewa annahu, wannan lamarin cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama lam yaqi wajahu, bai taba kare fuskarsa ba, ma'ana goshi, bi shay'in, da wani abu, hatta yudhakkiruhu ko yadhkuru, balantane a ambace shi, ko yadhkuruhu ruwat, balantana masu ruwaya hadisi su ambaci cewa ya taba kare goshinsa. Bai taba ba, bai taba ɗora goshi akan wani abu ba ƙasa ba. Wa hadha taqayyudi minhu, wannan taqayyudi minhu daga manzon Allah, ana cewa ma'ana na ƙayyade kaza zan yi ko? To wannan ƙayyade wanda manzon Allah ya yi, sujudarsa illa akan ƙasa yake, bai taɓa tsora goshinsa akan wani abu ba ƙasa ba sallallahu alaihi wasallam. Yace yafidu, to yana ba da fa'idar cewa yafidul wujubul akidi, yana ba da fa'idar wajabci, wajabci ma kuma akidun, mai ƙarfi, kama la yakfi, kamar yadda bai ɓuya ba. Ma'ana yana bayyana mana cewa wajibi ne su dafa akan ƙasa, tunda duk barbarin nan annabi zai kare guwayarsa da goshinsa ai da tafukan hannu, amma goshi sai ya taɓa ƙasa. Wannan ya nuna mana cewa sujada akan ƙasa fa wajibi ne. Ka gani ko? Sai ni ƙuda ta 47 daga Abi Huraira ta ƙala, Abi Huraira ya ce sajada Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya yi sujada, tsira da aminci Allah tabbata a gare, fi yawmin mutsilin, a wuni mai ruwa, hatta inni la anzuru ila athari dhalika fi jabhatihi wa arnabatihi, har sai da na ga tambarin taban tabo a goshin annabi, wa arnabatihi, da karan hancinsa. An lura? Kun ganta ko ba ga shafin mama muke ta zurawa? Kai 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 kai, shafi na 55 ne ba. An lura? Za a ga rubutun da aka yi, an yi zero da namba 4. Shafi na 55 ne. An lura? To shi ne, amma dai wasu sun ga wajen ai. Yawwa, wa arnabatihi, da karan hancin manzala sallallahu alaihi wa sallam. Ga lamba ta 3 nan, mu sauka ƙasa. Majmu'uz Zawaidi littafi ne, a ciki ya samo juz'i na 2, shafi na 126. An Tabarani fil Awsat, daga Tabarani a cikin Awsat, shi ma littafinsa ne. An lura? Hadhihi al-akbar, a wannan a hadisai. An lura? Yawwa, fil Awsat, daga yawwa Awsat. To shikenan, hadhihi al-akhbar, in muka ce akhbar a nan al-mutaqaddima wanda ta gabata, shi ma hadisai ake nufi. In aka ce al-ahadith, an lura? In aka ce al-ahadith, aka ce al-akhbar, da hadisi ake nufi shi ma. An lura? Al-akhbar, amma zo da sigar labarai ko? Yawwa, to ba shi ba ne, ana nufin shi ma hadisai yake nufi. Ka gani ko? Al-akhbar al-mutaqaddima, wannan hadisai da suka gabata ko waɗanda suka kawo hadisan, to sai mu ɗauke shi a matsayin al-akhbar. Mun ji daga wani, daga wani, daga wani. An lura? Yake cewa imma amiratun bi masil ardi al-zahir, imma dai tana ba da umarni ne, amiratun mai umarni ce, bi masil ardi, ta hanyar mutum ya rinka taɓa ƙasa, a zahira, a zahirinta, fil mubashara, a wajen taɓa ta kai tsaye, fit taimumi, lokacin da mutum zai taimama, wasu sujudi, da sujada, kama sarraha bihi fi ba'd riwayat, kamar yadda aka bayyana, ko surriha bihi, kamar yadda aka bayyana ta fi barin ruwayat, a sauran ruwayoyi, a abin nan, au amiratu, ko kuma ta kasance mana mai ba da umarni, bis sujudi alaiha, da sujuda a kanta, ko dai ta haɗa biyu ko kuma ɗaya. Wa ala kulli halin, to ala ayi halin, kamar nan da irin magana da mutum yake ko, ya ce zahiruha, a zahirinta, lilzumil mubasharati ne, tana ba da lazamta cewa mutum ya mubashara. Mubashara shine yin sujada akan ƙasa kai tsaye. Aw amiratin bi masil anfi, ko kuma tana ba da umarni da hanci, Ya taɓo ƙasa. Wa wada'uhu, da ɗora shi alal ardi, akan ƙasa. Ka gane ko? A haka yake. Fa ya fahamu hukumar sujud, fa yufahamu hukumar sujud bil jabha, sai a fahimci hukuncin sujuda da goshi ɗin nan bil aulawiyya, a matsayin ita ce mafi cancanta. Kun gane magana da wannan yake yi? Hanci ya taɓa ƙasa, in ka sujada iya hancin ka gina, goshi bai je ba, zai yiwu? To amma ya kawo ce ra'ayi wasu za su iya tunanin haka, cewa kada wani ya ɗauka ana nufin in ka zo sujada ne iya hancin zaka ɗora, ba sai goshi ya je ba. An lura? Ya zama aulawiyya ita ce a yi da goshi. Alhalin magana da aka mana tun farko, duk wanda hancinsa ya cika irin na malam na waje gashi na kallo da in mutum ya sujada za ka ji hancinka ya taɓa ƙasa. To shine aka gaya mana in dai hancinka ka samu albarka yana da tsawon da in kai sujada shi ma yana taɓa ƙasa, to kada turba ka ya zama iya goshi ne, ka tsawaita ta ko ka sa guda biyu, ɗaya ta goshi ɗaya ta hanci. Wannan shine abin da ake gwada mana, da hancin da goshi duk abu ɗaya ne. Idan kuma ya zama iya goshin ne ya taɓa, hanci bai taɓa ba, to yanzu ta zama taba'idi, ma'ana wani gefe ne ya taɓo na fuskar ka, ba duka fuskar ce ya zama ta taɓa ƙasa ba. Kuma tunda akwai sirri tsakanin mai sallah da ƙasa ɗin, shi yasa ake so to ka taɓa gaba ɗayan zai bi, tunda akwai abin da ake ƙasa take aiki na abin da ya shafi sikana ce a ƙwaƙwalwarmu, kuma tana ajiye fuskar mu a cikinta. Har da ka shiga kabari to ta san ka, ka santa ita ƙasa. Shi yasa aka ce akwai haɗari mutumin da har ya bar duniya bai taɓa sujada akan ƙasa ba, domin an sa ka kabari zai ce bai san ka ba, baka taɓa sallah ba. An lura? Kaga akwai matsala. Amma in kana sujada akan ƙasa to ta san ka, ka san ka, hotonka na nan. Ko yanzu in ka je za a an layin ka ya ɓace ko me ake nema, kaga za a ga hotonka ko? To wannan shi, to kaga ka sa fin ɗinka a tafin ƙasa, ƙasa ya taɓa ƙasa, goshinka ya ta ɗauki hotonka. To yau in ka mutu aka kai ka kabari, sacin kawai za ta yi, oh wane ne wannan namu ne. Amma in ta yi sacin, ta yi sacin, ba taɓa ganin sujada ka ba, hotonka. Ya in sojoji ne ana sikirini aka duba kwamfutar barek, ba ga fuskar mutum ba, ga komai ba, amma gashi ya ɗan yi shekaru ma yana ɗauka albashi. Ya to ka gani, to saboda haka abin da Allah ya tsara mana jama'a mu yi haƙuri, mu daure. Yan zamani sun gane abin da ake nufi da wannan ɗaukar hoton fuskar da to ƙasa tana ɗaukar hotonka kuma ta ajiye duk sanda kake sallah, duk sanda kake sallah, ka gani ko? Amma duk da kai sallah ka ba akan ƙasa ba to akwai matsala. Amma kana ɗorawa dama kana yi, to kawai kawowa za a yi a ci gaba da shigan maka. Amma in babu fa, ko kuɗi ka tura a akawun ɗinka, in ba ka can ba hotonka ba komai ba pin ɗinka ba fuska, kuma ga kuɗi ya tafi, ina za su tura shi? Sai ta yawo a iska, ƙila sai dai ya dawo inda aka tura shi. Dole sai da wannan. To kai ma duk sanda kai salatin annabi ne, ibada sallah ce zaka kare. To fa da ka fara sallah ka yi takabir ka sujjada ɗaya, to wannan saitin zai zo folder ka, sai kuma a ci gaba da shigan ma. To in baka da folder ya za ta rinka shiga? To lalle mu taka a hankali, mu kiyaye. To nan gun za mu tsaya. Dama an ce mana a hadisu Aisha ne ko wa gairiha, hadisan Aisha ne da waninta. To an kawo mana su ga sanan an gama. Yanzu gobe za mu tashi a hadisu Ahlul Bait alaihi salam. Yanzu kuma za mu shiga gida. Yanzu mun gama maganan yawwa makota. An lura makota yawwa, to shine. Saboda haka yanzu gobe za mu shiga gida ne gaba ɗaya. Nukuda ta 40 da abin da ya shafi a huɗu ne muka taso, ku tuna mun. 47 ko? To na tsallake kenan ashe. Yawwa. Nukuda ta 47 ko shida. An Abdullahi bin Abdurrahman ko kala ya ce ja'a nan nabiyu, annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallam ya zo mana, fa salla bina, ya sallah tare da mu, fi masjid Bani Abdul Ashhal, a masallacin Bani Abdul Ashhal, shine ce kamar a ce Alasawa. Fara'aituhu, sai na gan shi wadi'an yadayhi ala thawbihi, ya sanya hannunsa cikin tafukan hannunsa cikin rigarsa. Ka gani ko? A yake cewa to ba sai mun sauka ƙasa ba. An lura wannan ya gwada man ne. Hadhihi al ahadith, wa'annan al ahadith da aka ce na Aisha wa gairiha, alwarida wanda ta zo daga Ibn Abbas alhibar wa Abi Sa'idi wa Wa'ilu wa Thabitu wa Abdullah bin Abdurrahman da kuma ita sai da Aisha alhakiyatun, wadda ta rawaito mana li amal nabi, aikin annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama fi sajdatihi, a sujadarsa, fi yawmin mutir, a wuni mai cabalbali, Filma na ruwa, wa tsini da tabo, wal baradi da sanyi, taratan wani lokacin, bi annahu sajada ala tsini, cewa manzo Allah ya sujada akan tabo, walam yaqi wajhahu, amma bai kare goshinsa ba, bi shay'in da wani abu. Wa ukhra, wata kuma, bi annahu waqiya yadayhi, a wata ruwa ko aka ce ya kare. An lura ta wani gefen aka ce ya baiwa tafukan hannunsa kariya, ka gani ko, min duni ta'arrudul lil wajhi, ba tare da ya damu da kare fuskar ba, ma'a tare da inna ta daƙiƙar ruwat, cewa ƙwarewa da ƙwanƙwancewa ta masu ruwaya waɗannan hadisai, fi bayanin amalin nabi sallallahu alaihi cikin aikin manzo, bayanin aikin annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, fi ittiqa'i yadayhi, wajen baiwa tafukan hannunsa kariya, bil kisa'i da mayafi, anil baradi saboda sanyi, wa tsini ko tabo, wa tarkihim kuma suka bar zikiral jabaha, ba su ce yana baiwa goshinsa kariya ba, yakshifu, to wannan yana yaye mana an kan annahu, cewa sallallahu alaihi wasallam, tsira da mace ya tabbata gare shi, lam yaqi bai taba kare wajahu fuskarsa ba, bi shay'in da wani abu, hatta yadhkuruhu, ballantana sa ambace shi, a yadhkuruhu ar-ruwat, ballantana masu ruwaya sa ambace shi. Wa hadha at-taqayyud, wannan taqayyudi minhu sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah da ya zo daga manzon Allah, an san taqayyudi da nace ko ƙayyadewa ko yawa, iya abin da ya ƙayyade yake sai da kai, yufidul wujubil akid, yana ba da fa'idar wajabci al-akid mai ƙarfi, wajabcin kama la yakfi, kamar yadda bai ɓuya kowa ba, bai ɓuya wa kowa ba. Yanayin yadda manzo Allah ya rinka sallan nan bai taɓa sujuda ɗora goshinsa akan wani abu ba, yana gwada mana cewa wajibi ne sujuda akan ƙasa, haramun ne sujuda akan abin da ba ƙasa ba. Ana Abi Hurairah, daga Abi Hurairah kala ya ce sajada Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira na manta Allah tabbata a gare shi da iyalansa yayi sujada fi yawmin mutirin, a wuni mai cabalbalin ruwa, hatta inni la anzuru ila athri dhalika fi jabhatihi wa arnabatihi. Has Abu Hurairah ce wallahi har sai da na ga alamun tabo a goshinsa da karan hancinsa. An lura hadhihi al-akhbar, wa'annan hadisai al-mutaqaddima wadda suka gabata, bi asariha aka yake, bi asariha ko da buɗata da yalwata, yake cewa imma amiratun, ko dai ta kasance tana ba da umarni ne bi masil aradi, akan shafar ƙasa. Ka gani ko abin nan aka cewa wa in kuntum junuban fatahharu ko ga wani menene ɗin da ake cewa idan wani lam tajidu ma ko fata yammamu ko yawwa, to shine in ba ku samu ruwa ku yi taimama ku bugi ƙasa. To shine in ma tana umarni ne da taimama, ka gani ko, a zahira, a zahiri, fil mubasharati fit taimama, a cikin taimama, wasu sujudi da sujuda, kama sarraha, kama ma'ana tana magana biyu kenan, sujuda da taimama ko bihi, kamar yadda aka bayyana shi fi ba'd ruwayat, a wasu ruwayoyi, aw amiratun, ko kuma tana mana umarni ne faqat bis sujudi, akan sujuda ita kadai, alaiha akanta. Wa ala kulli halin, to kuma dai mai a kowane hali dai, zahiraha a zahirinta, lilzumil mubashara, tana bayyana mana dai luzumin mubashara ne, mubashara shine face to face da ƙasa. Au amiratun, ko kuma tana ba da umarni bi masil amfi, cewa go hanci a tabbatar da shi ma yana taɓa ƙasa, wa wadahu da ɗora shi alal akan ƙasa, a bai fahamu hukumar sujudi bil jabha, sai a fahimci hukuncin sujuda da goshi, bil aulawiyya, da mafi cancantuwa. Alwa aulawiyya ma'ana abin da yake shine aula kenan. To sai ce mana za mu tashi a hadisu Ahlul Bait alaihi assalam, gobe za mu tashi cikin hadisan iyalan gidan annabi, kuma ƴaƴan gida zai mana magana da aikin mai gida sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To insha Allah ma salatu ala Muhammad wa ali Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil faraja. To insha Allah sai Allah ya kai mu kenan gobe.